Littafi Duniya Ce, kashi na uku. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya da na biyu, na shigo cikin littafi na uku mai taken Duniya Ce. To shi kenan dai. Kun ji inda muka kwana a cikin littafi na biyu. A halin yanzu kuma za mu ɗora cikin na ukun da yardan Allah. A littafi na biyu mun kwana ne inda suke ce, to uwata, wallahi a gurin ki gata suke yi miki. Don haka ki nutsu, kar ki damu. A littafi na biyu inda muka kwana kenan, littafin Duniya Ce, a hali yanzu cikin na ukun za mu ɗora. Murmushi ta ce, to bari, na gode baba, bari na shiga kar na makara a aikin nan. To Allah miki albarka. Lokacin da Arif ya isa ofis, tunanin Fatima kaɗai yake, ta ina zai fara ma nuna mata sonta da yake, wani mugun soyayyanta da ke damun shi, in bai yi wasa ba wallahi sai ta subuce masa. Amma kuma ai matar mutum kabarinsa. Aikinsa ya ƙarisa, ya je ya tattara ya koma gida. Amira ya tarar tana kallo, ko kallonsa ba ta yi ba, kawai sai cewa ce, ni fa yunwa nake ji malam. Shiru ya mata sannan ya wuce ɗakinsa. Ɗaki ta bi shi, wai Arif, ni kan ba da kai nake magana ba ne? Ƙyale ta yi kawai inda ta ya ja bargo ta ci gaba da masifanta. Banza ya yi mata, ga takaici daga auren nan, ba wannan wani irin aure ne haka, daga aure na sai takaici. Masifa ta dinga yi masa. Hajiya da Shamsiyya suna falo sai hira suke yi, Fatima ko sai gyaran gida take yi. Dan Fulani, ayo Allah, dan Fulani ya shigo. Hajiya, wai Fatima ta zo. Shamsiyya ta yi saurin cewa an zuwa ban gansa ba, wai ban gane sa ba, amma dai wani ne a mota katuwa wanda ya zo, wanda kukan kuma na tabbata ba ku da irinta. Hajiya ta ce, ki sauri ki je ki gani ko zai ganke ce ya fasa da waccan jakar ya ce ke yake so yanzu ma kuwa. Hajiya, zan tafi, ko mayafi ba zan saka ba. Yauwa, je ki a hakan mayafi. Tunda ta isa hankalinta ya tashi yadda ta ga haɗaɗɗen saurayi kyakkyawa, ga ilimi ga komai. Suka gaisa, ta wani kashe masa ido ta ce, na ji an ce kana nema na. Uncle ya ce, ba ke ba, ko dai baki ji ba ne, ko kuma bai faɗa daidai ba. Fatima na ce a kira mini. Shamsiyya ta ce, wai dama Fatiman ta fi ni ne? Da me ma ta fi ni? Ya ce, babu komai, amma dai Fatima nake so ki turo mini. To shikenan. Ta tafi tana yanga har ta shige ciki. Hajiya ta ce, ya dai? Hajiya, bari na kira mai Fatima. Ke banza yar iska ce da zaki je ki ce mai wani Allah ta fitan. Hajiya ta ce, yayi. Fatima ta kalli jikinta duk ruwa, ta ce, to shikenan. Tana fita ta ce, uncle, ina yini? Lafiya lau Fati, ya kike? Babu wata doguwar magana. Fati, haɗuwar mu da ke yasa nake son in gaya miki ina son ki, ina son kasancewa ta da ke, ina son ki kuma ina son na zama uban ƴaƴanki. Uncle, kai haƙuri, kai haƙuri, domin ina da wadda nake so, Fatima kenan. Zan jarraba nawa sa'ar na gani. Wasu ledodi ya bata, ta ki amsa, ta ƙyar ya samu ta amsa. Tana juyawa Hajiya ta ƙwace tare da cewa, Shamsiya, zo ki karɓa wannan ki raba, ki ɗauki na ɗauka don ubanta. Yau a gefe guda kuwa yinin Nabila ne. Hajiya sai masifa take yi wa Fatima ta gama aikin nan da sauri. Inda tana gama ta ji wayan na ringing, ta duba duba inda za ta yi, ta ga wata namba ne, kwata-kwata bata gane nan ba. Hello, assalamu alaikum. Wa alaiki salam gimbiya ta. Cikin mamaki ta ji muryar Dr. Amar, kuka ta fashe masa da shi. Dama baka sona tun tuni, baka sona tun tafiyar ka baka kira ni ba. Amar, how can I stop myself from loving you? Bayan haka kuma baka damu da ni ba. I try, na try, na try, cike nake da damuwa. Na rasa yadda za a yi na same ka, gashi bani da lambar ƙasar da ka koma. Zuciyata tana cikin matsananciyar damuwa, but you know I will never. Calm down, my dear, kar fa ki mini mugun fassara. Aiki ne ya riƙe ni, but soyayya ta yi min mugun yawa. Soyayyar mu tana nan daram daram. I'm truly, madly, deeply in love with you. Wani daɗi ne ya cika zuciyarta. Kafin ta buɗi bakinta ta yi magana kawai ta ji Hajiya ta sakar mata wani uban ashar. Sauri ta yi ta kashe wayar. Muna can muna jiran ki, ke kuma kina nan kina waya. Shige don ubanki ki je ki shirya mana abinci. Jiki babu ƙwari ta shige. Tunda suka je gidan bikin, kowa sai mamakin girman Fatima yake, sai murmushi take yi cikin wani irin yanayi yayin da ta kasance cikin damuwa. Ɗakin amarya kawai ta shiga. Kayan amarya, wayo Allah, ƙawayen amarya ana nan an cika kan gado. Sai ne ta tashi ta rungumi Fatima. Na yi fushi wallahi, ko kamo baki zo ba, a yi mini afuwa. Daga nan suka gaisa da kowa, suna zaune ana ta hira. Amarya ta sa ihu, shikenan yanzu na bone na.
Kowa ya ce, "Menene?" "Period ɗina." Ƙawayenta sai cewa suke ta sha magani, gwara kawai ki sha magani. Fatima kuwa ta bi su da kallo. Nusaiba ne ta lura da haka. "Fatima, ya kike? Ya kika yi shiru ne? Please say something mana." Ai ba sai ta yi magana ba, gaskiya ce baro baro, ki sha magani. Me wani waye, ki sha magani kawai. Shiru Fati ta dai can ta ce, "Dan Allah." Nusaiba ta ce, "Ki magana mana, haba haba yar jaridar mu." Dariya Fati ta ce, "To a gaskiya kar ki sha kowane irin magani." Duk suka yi sororo suna kallon ta. Kar ki kuskura ki sha magani, maganin ɗaukin jini saboda wai first night ɗinki. Ina gaya miki gaskiya, ki bari jinin nan ya yi adadin kwanakin da yake ya tafi. Kar ki yadda ki je ki sha maganin da zai ɗaukar da jini saboda wai kawai daren ki na farko. Kin gane sai ba period baya hana komai sai dai saduwa. Don haka ina gaya miki gaskiya ne, kar ki sha magani. Magungunan nan suna da illa, wasu kuma suna rikita al'ada ne kawai. Tabbas haka ne Fatima. Idan kin canza pad ɗinki, ki samu turare mai daɗin ƙamshi kawai ki amfani. Ina gaya miki hakan ɗin. Kar ki kuskura ki ce wai za ki je ki sha magani domin ya ɗaukar miki da jini da wuri. Kuskure ne wannan. Ina gaya miki gaskiya kenan. Kuma kar ki yi tunanin wai don kina period babu harka. A'a, a nan ne za a fara harka. Da zaran kuwa kin yi abin da ya kamata, za ku faranta wa junanku. Kar ki sake ki nesa da shi, ki kasance kina kula da shi, kina rungume da shi, kina jikin shi. Haka zalika kuna cikin bargo ɗaya, ki yi masa abubuwan da ya kamata ta hanyar kula da shi, masa kiss ne da wasu abubuwa da dai zai ja shi. Haka zalika ki narke a jikinsa, ki yi duk abin da ya kamata. Haka zalika ki kula da addu'o'inki, har addu'an kwanciya bacci. Sannan kuma daga lokacin da kuka kasance shimfiɗa ɗaya da mai gidanki, ko da kun yi romance ko ba ku yi ba dai, to muryar ki ya dawo ƙasa ƙasa. Kar ki kuskura muryar ki ya sama, ki masa magana cikin kisa da ƙwarƙwasa, hakan zai sa ya ƙara gigice miki. Kar ki kuskura ki nesa da shi, ki saba masa da duk abubuwan da ya kamata tun kafin ku yi nisa. Kar ki ce wai ba za ki iya ba, ko kuma kunya ne, ko kuma wani waye. Haka zalika kuma kar ki ɗauki girman kan banza ki sa a kanki. Idan kun tashi da safe, ki gaida mijinki, ki shiga ki wanka, ki yi abin da ya kamata. Duk wani abin da zaki, komai da komai naki, ki masa abin da kika san zai fi buƙata. Gyara ɗakin ki, ki gyara kanki, ki gyara gadonki. Wannan farko kenan. In ya tashi, ki yi masa abin da ya kamata. Haka zalika ruwan wankansa, ki kula da kayansa, ki kula da abincinsa da abin da ya fi so. To Fatima, mun gode. Ƙawayen amarya suka sa ihu, lallai zama da mai ilimi yana da amfani. Fatima ta ce, "Na rantse miki da Allah, gurin faranta wa miji babu kunya, babu kunyar da ya wuce ki kama kanki a waje, ki ce wai ke kunya in kin shiga kuma ki je gidan miji duk wani motsi wai ke kina jin kunya. Wallahi za ki je ki cutar da kanki. Ki kasance a gidan mijinki yadda ya kamata, ba wani batun kunya. Duk wani motsin ki da zaki tare da mijinki lada zaki samu. Don haka ki saka Allah a ranki, to shi ma in kina masa haka zai faranta miki shi ma. Kar ki yadda bakin ki yayi kuskure wajen furta abin da mijinki baya buƙata ko kuma wani waye. Ki kula da ko ina a jikinki. Haka zalika ki kula da ɓangarorin da suke da saurin ɗaukan ɗoyi ko kuma wari. Ki kula da ko ina da komai na jikinki. Haka zalika ki yawaita addu'o'i, kar ki yi wasa da addu'a, sallah akan lokacin ta, tsayuwar dare ki koya, ko da duk bayan sati ɗaya ne ko kuma duk sati 2 ne, ke ko da duk wata ne ma. Haka zalika ki yawaita addu'ar Allah ya baku zaman lafiya da mijinki, ya dawamar da ku cikin ƙauna ta har abada, ya kaɗe muku duk wani fitina da sharrin mutum da sharrin aljanki, kuma tsaye da sallanki. Kar ki yi wasa da ibadanki, ki yawaita kai kukanki wurin Allah. Wallahi idan har kika kasance ki riƙe wannan, ki riƙe karatun Alƙur'ani, to haƙiƙa zaki kasance cikin farin ciki, zaki dawwama da haske koyaushe. Haka zalika kuma zaki kasance kina da kusanci da ubangijinki. Haka ne, na gode. To shikenan, kin ji yar iska ai. Mun dai gode zaki ce. A haka aka yi ta ini. Da daddare aka kai amarya. Amira ce take kwance akan gado, wai bata da lafiya. Arif ne yake lallaɓa ta. Ya zata ciki ne da ita, sai kawai cewa ta, "Ni fa bana son haihuwa, bana son haihuwa." "Amira, ba ki son haihuwa? Lallai kuwa akwai babbar matsala. Wannan cutar tawa ai haka na ga masu ciki na yi." Arif ne ya fara dariya. "Haba amarya, insha Allah ma ciki ne. Kaga Arif, Ka tsaya, ne fa na gaya maka gaskiya, wallahi ba zan iya ɗaukan ciki yanzu ba, domin ni ban shirya ma haihuwa ba. Haba Amira, kin san yadda nake son yara ko? Ki daina irin wannan wasan mana. Oho, an gaya maka wasa nake? Ka bar ganin kamar wasa nake. So let me tell you, ba na son in tsufa yanzu, ba na son haihuwa. Amira, ki daina wannan magana, sai ka ce wata jahilar da bata yi karatu ba. Buɗan bakin Amira ke da wuya ta ce mai Arif, ba zai yiwu ba. Aihuwa ne ba na so. Aikan ta ƙarisa amai ya taso mata kuwa da gudu in ya tashi ya kai ta bayi. Amai take kamar za ta amayar da 'ya'yan hanjin cikinta. Sannu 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 Amira, sannu yake ce mata. Malam, ka ƙyale ni, wallahi in har ciki ne da ni sai na zubar da shi. A fusace take magana ta bar ɗakin. Arifa hankalin shi ya tashi, wai za ta zubar da ciki, ina ta ina zai fara lallaɓa ta? Shamsu yana zaune a falo tana kallon American film. Fatima ta yi sallama amma ko amsawa ba ta yi ba. Shigowa falo ta yi tana gama wata hauyin buga-buganta. Fatima tana goge tebur kuwa wani ashir ne da ta ji amma ko wadda sai da ya tsorata ta. Fatima, wai ba za ki zo gidan, wai da za ki zo gidan nan kina mutane kan gidan ubanki ne ki dinga min iskanci? Ina kallo amma kin zo kin tsaya sai wani kaiwa da kawowa kike, kina tare min kallo. To ki bari in gama kallo naman sai ki aikin ki. Ko da yake dama mutane mahaukata marayun da ba su da mutunci, me ma abin damuwa? Tsaki ta ja. Fatima dai kallon ta kawai take ba tare da ta tanka ba, ta ci gaba da aikin ta. Alhaji ne ya shigo. A'a, yan lele, kallo kike ne? In kallo nake. Sannu da dawowa Abba. Yawwa Fatima, sannu. Wai ban ce miki ki fito da miji ba ne? Na gaya miki fa ba zai yiwu in zauna da ke ƙato a gidan nan ba. Shamsiyya ta ce gwara dai kam ka ba da ita ma, dan ba ta da mai son ta ma. Na gaji da ganin ki cikin gidana, tun kina yarinya kike gidan nan. Insha Allahu zan fitar da miji, kai haƙuri. Banza ya da ita ya ci gaba da hira da Shamsiyya. Fatima tana gama aikinta ta yi tafiyarta ta bar musu falo. Girkinta ta ƙarisa ta zuba ta wuce ɗaki inda ta je ta yi wanka. Sai da ta shirya a cikin abayanta ta yi kyau har ta je ɗakin Hajiya ta ce mata na tafi. Hajiya ta ce to yayi, zan je gidan goggo ne. Ko kallonta bata yi ba ta ce a dawo da wuri. To kawai ta ce ta tafi. Mota ta hau, cikin mintuna kaɗan ta isa unguwar. Tana isa ta tarar sai aiki take, ta ƙarisa ta sa ta amsa. Ya yi kyau, yau kin tuna da talakawan nan kenan. Fatima murmushin dole ta ce haba goggo, ni da ku duk ɗaya ne kuma da ku nake alfahari, wannan kuma ke kika sani. Fatima ta ce sannu. Ta samu kujera ta zauna. Ina yini goggo, lafiya? Ke Fatima, kar ki mai da ni sa'an ki fa ko kuma wata shashasha fa. Wato kin je an kusa auren ki shine kika wanke kafa kika zo ko? Abu na farko da nake so ki sani, kuɗin gadon ku baya hannuna ko fitika bani baya hannuna. Ki sani da kyau, babu abin da zan yi miki. In za ki shiga duniya ki nemi kuɗi ya fiye miki. Cikin wani irin yanayi Fatima ta ce goggo, me ya kawo wannan zancen? Ni fa ba na zo domin wani batun kuɗi ba ne, na zo in gaishe ki ne. Dalla ki min shiru munafukar banza, ƙaramar yarinya da ke sai iya yi. Ki tashi ki bani wuri, ba zan yi girki yau da ke a gidan nan ba. Kar ma ki zauna ki ce da ki ci abinci. Ba goggo, na ce ki tashi ki tafi gidan ubanki, ba da ke nake ba ne, don haka ban haife ki ba, ba zan baki komai ba. Hawayen da take ƙoƙari rikewa wanke mata fuska, wato kowa baya son su. A haka ta tafi gida. Daga tsoro suka yi karo da yayanta Mudassir. Mai me ya faru Fatima kike kuka? Murmushi kawai ta yi masa, sannan ta ce masa babu komai. Fatima kenan, haƙuri zaki dinga yi, kin fi kowa sanin halin mutanen gidanmu. Duniya ce, abin da kai shi zaka girba. Yanzu yaya dan Allah haka za a kasance? Ina zan samu miji? Shi fa aure lokaci ne, amma sun ƙi su gane haka. Babu komai, ki ci gaba da addu'a. Zo mu je. Suka wuce cikin gida. To wannan kenan. A gefe ɗaya na ci gaba da labarin namu kuwa, na tarar ne suna rikici tare da cewar in kai ɗan iska ne to ni ba ita bace. Za ka zo har ɗakina kana ƙoƙarin runguma ta, ka manta da haramcin da kake aikatawa ne? Can kuma Fatima ta fashe da kuka. Don Allah idan laifi ne muku ku yi haƙuri ku yafe min, saboda wannan ƙiyayya da kuke min ta yi yawa. Dakata Fatima, son ki nake yi, kuma na ce miki komai daren daɗewa ni masoyinki ne, don haka haƙuri za ki yi. Kin ɗauki tsana da ƙiyayya kin ɗora mini. Wallahi Fatima son ki nake. Why Fati? Wallahi I'm in love with you. Dr. Amar kaɗai nake so, kuma shine mijin da nake fata na kasance da shi. Don haka ka daina cewa kana so na, bayan kuma ka san tsanata kawai kai. Murmushin takaici da baƙin ciki yayi wadda ya bar ɗakin. Kasuwa ya zarce ya raba kayansa, ya sayi kayansa, sannan ya wuce gida Shamsiyya da take ta fama da bacci, Hajiya ne ta zo ta tashe ta. "Haba, haba Hajiya, ta za a yi ina bacci na ki zo ki tashe ni? Malama, ki shirya, yanzu nan za a tafi garin su baban ki." Tsaki ta ja, sannan ta tashi ta wani shigewa ban ɗaki. Hajiya ce ta huce ɗakin Fatima. Tana shiga ta ganta kan darduma, ko sallama ba ta yi ba ta ce, "Ki shirya, za ku je ƙauye." "To Hajiya, bari na taso na ƙara gyara gidan, kar mu tafi mu barki da aiki." "Malama, ki shirya na ce, ba haka na ce ba. Za ki nuna min kina da ɗa'a ne ko babu mai babu abin da za ki yi min, babu wani abin da za a yi a gidan nan har sai kin dawo." Murmushi ta yi kawai ta fara shiryawa. Arif da ke ta faman surutu a kan gado bai san lokacin da yake furta magana a fili ba. "Fatima, na san na yi miki kuskure, amma fa ki so ni ko da ma ɗan kaɗan ne." Muryar Amira ya ji ta ce, "To, ƙaramin ɗan iska mara mutunci, wawa kawai." Bai san lokacin da yatsunsa biyar suka sauka a fuskanta ba. "Ni kamara? Dama an ce ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Kwata-kwata maza ba ku da tabbas, amma wallahi za ka san kamare ni. Ki ƙara magana a nan sai na ci miki mutunci. Kafin ki shigo gidana kin nuna mini babu mai hankali da nutsuwa da tarbiyya da kamun kai irin ki. Kin nuna mini cewa ke ɗin ta daban ce, kin iya komai a rayuwa, kin iya girki, kin iya, kin iya, ashe ma baki iya komai ba. Uwa uba kuma ga soyayyan da kike nuna mini, kin iya ta da yaudara da komai, ashe na ƙarya ne. Na yi ɗin in ka gaji na yi ba sai ka sake ni ba. Duk wannan cin mutunci akan na zubar da ciki kake yi." Aribe ce, "Dama haka duniya take ko? Wasu na da hankali, wasu kuma mahaukata ne, wasu na da tunani, wasu ba su da shi, wasu na da ilimi, wasu jahilci. To na lura ke ma yanzu jahilci ne ke damun ki. Mutane da dama suna fama da matsalolinsu, mutane dubu nawa ne suke son haihuwa amma Allah bai ba su ba. Duba fa, ke kina da ciki amma kuma kika je kika tashi kika zubar da shi. Dan me? Dan kar ki tsufa ko? A cewar ki wai buka ba za ki tsufa ba. Jahilcin ki ne kawai, baki san matsalata ba, baki san damuwata ba. Na tashi da safe baki san yadda zaki ki kula da ni ba, bare wani waye da sauransu. Ke dai buƙatar ki kawai kika sani, banda buƙata, banda buƙata. Wannan ba matsalar ki bace. Ki kawo min abinci baki iya ba ma, to bare ki. Daɗi na da ke kenan. Allah sarki, ba abin da kika iya. Ko so kike yi na fara zina ne yadda duniya za ta tuhume ni, ko kuma na fara shaye-shaye yadda duniya za ta yi min tofin alatsi ne? To ban sani ba. Ki tuba, ki san menene aure, kana ki koma makaranta." Tsaki ta ta bar ɗakin. Lokacin da Fatima kuma ta shirya a can, ta sanar da Hajiya, ta ce mata Shamsiyya za ta je unguwa, sai ta dawo tukunna za su tafi. To kawai ta ce ta koma ɗakinta. Uncle ne ya ce mata ya zo. Kujera ta ɗauko masa inda suka zauna suna hira. "Ina yini uncle, ya su Rufaida? Ai na yi fushi a ce ko flashing kwata-kwata baki mini, shi yasa fa na ce bari na zo na ji ko lafiya." Dariya Fatima ta ce, "Lafiya uncle, na yi laifi amma ai mini afuwa." "Allah sarki masoyiya, ai masoyiya ba ta laifi. Ban san ma me yasa baki kwaikwayo baki kwaɗayin soyayya ta ba. Ki tausaya mini man ko don halin da nake ciki. Na yi ‘yan mata da yawa, kowace saboda dukiya na take so na. Walyo Allah, wannan zamani da muke ciki, ya za a yi nema mutum ya so mutum tsakani da Allah? Sai dai don kuɗi, ‘ya'yansu da kuma wasu dalilansu na daban-daban. Gashi nan an hakan ya ja min baƙin jini saboda na ƙi ‘ya'yan ‘yan uwana, iyayensu suke gaba da ni. Fatima, na yaba da hankalinki ne yasa na ce ina ƙaunar ki. Uncle kenan, ka yi haƙuri, in ni matarka ce babu abin da zai hana za mu yi aure, shi yasa nake son ki. Dariya ta yi. A lokacin Arif ya shigo, ya lura da yadda take ta saki jikinta suke hira. Cikin gida ya shiga da masifarsa. Hajiya ta ce, "Lafiya? Ya za a yi a bar Fatima tana zance a waje? Hajiya, ya za a dinga barin ta haka? Kaga Arif, gwara fa ta samu miji ta bar mana gida." Hajiya kenan. Shamsiya za ki fatan ta samu miji, tunda Shamsiya ita ce babba, ta girmi Fatima ba kaɗan ba, amma Fatima da take faman wahala, take mana wahala da komai, ba a yi mata abin da ya kamata ba, ko tausaya mata babu. Hajiya ta ce, "To yaushe za ka sai ta tafi? Yaushe za ka tafi Canada?" Ya ce, "Yanzu zan tafi." Suka yi sallama ya fita. Lokacin da Arif ya isa Canada, Faruk ne ya zo ya ɗauke shi. Suna isa hutawa kawai ya sannan ya tafi falo suka gaisa da momi da momi. Daɗi ya ce, momi da daɗi, "Allah sarki, ka bar mu anan ka koma wani gari na daban." "Allah sarki, ai daɗi can ya fi daɗi. Ina fama ne da matsala, shi yasa na ce bari na zo." Suka haɗa baki. "Kamar menene Arif ya ce, "Aure nake so na ƙara." Momi ta fara faɗa, "Har yaushe kai auren? To tsaya mana, wa ma kake so ka aura?" "Fatima nake so." Momi ta ce, "Zancen banza kenan, wahalar da kanka kake." "Ina son ta Daddy, ka yi min maganan auren ta kawai." Arif, za mu taya ka da addu'a, idan da alheri Allah ya saka alherin. Ya ce amin. Mota suka shiga za su tafi ƙauye. Hajiya ta ce, "To sai kun dawo." Shamsiyya ta ɓata rai, "Hajiya, wai bikin wa ake ne?" "Bikin Bintu mana." Allah sarki, wayannan mutane da ƙyanƙyamin su nake jin ne, dan ni wallahi kwana ɗaya za mu. Hajiya ta ce, "To Allah ya kiyaye, a gaishe su." Fatima ta ce za su je. Tunda suka kama hanyar ƙauye ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gida. Suna shiga ɗakin babba, Fatima ta shiga, Shamsiyya ta bi ta, zama ta yi kusa da shi ta gaida shi. "Yar albarka, saukar yaushe?" Fatima ta ce, "Yanzu babba." "Ashe biki ya zo, Allah ya sa alheri." Ya ce amin. Babba ya ce, "Shamsiyya, ke ja'ira ce da ba za ki zauna ba?" Shamsiyya ta wani yatsa na fuska, "Ai ɗakin ne ni ban ga gurin zama ba." Wani kayansa ta gano hakan kuwa sababbi masu kyau kawai ta zauna. "Haba Shamsiya, bari in ciro miki ɗan kwali na." Fatima ne ta haka ta shimfiɗa mata kusa da babba. Shi ko cewa yayi, "A'a malama, ba zan shaƙi warin bakin nan nata ba." Babba ya ce, "Wayo Allah kai, ba zan shaƙi warin bakin nan ba tukunna." Babba ya ce, "To ubanki ma da ai haka yake, mara mutunci ya kawai. Ga kinan ga dukiyar ko duniya sai zaki gani." "Haba babba, dan Allah kai haƙuri ka ƙyale ta mana, ki shiga cikin gida." Suka yi tsakanin shiga suka yi cikin ƙawayenta, inda ta matso kusa da Shamsiyya. Maganar da za ta yi wani irin warin baki ne da ke ta. Shamsiyya ta ce, "Allah malama, dalla matsa ki bani wuri, bakin ki na wari haka." Inna ta ce, "Dama aike baki da mutunci, bare ki san mutunci." Fatima ta ja Bintu ɗaki domin kar su yi faɗa. "Amarya, baki laifi." "Haba Fatima, ke dai wato uwar dabara ne, ni dai na ji ya isa." Suka gaisa inna da Shamsiyya dai haka suka kasance kan gado suka ɗane sai bacci. Bintu da ƙawayenta suna ɗakin babba a zaune. Fatima ta shigo, buɗar bakin Bintu sai cewa ta yi, "Fatima, ki daure ki min bayani akan tsafta, kin ga an jima da daddare za a kai ni." "To shikenan Bintu, maganar gaskiya tsafta tana nufin kawar da dauɗa ko datti da kuma mummunan wari ko kuma kawar da duk wani abin da ya kasance na daban. Don haka tsafta ta shafi abubuwa da yawa." Fatima, ina ƙoƙari fa ba kaɗan ba. "Na sani Bintu, ki yi ƙoƙari gurin tsaftace banɗaki, ɗakin girki, tsakar gida, kayan sawa, ɗakin kwana. Na gode Fatima. "Ai abin babu godiya tsakanin mu. Kin ga tsaftar jiki ana nufin wanke gaggan jiki da ruwa da sabulu ko abin da zai tsaya a matsayin su wanda zai taimaka ba kaɗan ba wajen kawar da dauɗa da wari. Yawan shafa turaruka, kin ga ki iya girki da kyau. Idan zaki kwanta ma, domin gujewa mijinki ya ji wari, to ki sa turaruka. Ki tsaftace bakinki da duk wuraren da suke da ɗaukan wari. Aƙalla dai a wanke baki sau uku ko ma fiye da haka a rana. Kuma daɗi akan hakan ma ya kamata a ce ki riƙa amfani da abubuwa da dama. Haka zalika ki kasance kina amfani da alawa mai daɗi mai ba da daɗin ƙamshi. Idan babu za ta iya cilla. Za ki iya amfani da kanamfari in za ki iya lokacin da za ki kusanci mai gida. Mun gode sosai. To ki yawaita yin asuwaki a lokacin da kika kasance hakan ɗin, kamar kula da hammata, mara da dai sauransu, wadda yana daga cikin abubuwa da ya kamata domin kula da su, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, aƙalla mace ta tabbatar tana yin wannan aski duk bayan kwana 40. Idan kin aske, domin gudun wari, ki shafa masa alimu. Yawan yin kitso da ƙunshi da sauransu. Haka ne, na gode sosai. Da daddare aka kai amarya gidanta mai matuƙar kyau. Da safe aka zo ɗaukar su domin kama hanyar birni. Lokacin da suka isa gida kata-kata gaba ɗaya Fatima ne ta hau aiki. Lokacin da ta tsaya a bakin benin kuwa da ruwan hannunta, Shamsu yana zuwa ta cillo ta. Fatima bata san lokacin da ta fara gangarowa ba. Shigowar Arif ke da wuya kuwa, da sauri sa wani irin ƙara a guje shure ta sai asibiti, domin kuwa ta zube wanwar a ƙasa. To wannan takaitacce kenan. A guje Arif ya isa, bai dire ta ko ina ba sai asibiti. Nan da nan likitoci suka diri akan Fatima sai emergency. Arif da ya kasa nutsuwa a wurin, ya rasa me ke masa daɗi yayin da yake ta zancen zuci. Zuciyarsa na ta farfasa ga zancen zucin da yake, "Shamsiyya, idan har Fatima ta karye, wallahi sai na karya ki." Yana cikin surutu Dr. Faile ya dafa kafaɗarsa a firgice. Arif ya ɗago kalli Doctor, "Me ya faru da ita? Ka gaya min." Arif ya ce yake magana. Doctor ya ce, "Calm down Arif, ka dawo cikin hankalinka.
Babu abin da ya faru. Allah ya tsare, jikinta dai ya yi tsami kuma tana fama da zazzaɓi. Kanta ya so ya bugu, amma dai Allah ya kiyaye, babu abin da bai tsanani ba. Wani irin handala a rufe yanzu dai za ta iya farfadowa nan da awanni 3 zuwa 3 da wani abu. Mun mata allura, ga magungunan da za a je a siyo kafin ta tashi. Takardan ya amsa a hanya ne yake sanar da Alhaji abin da ya faru, amma Alhaji cewa ya ba shi da lokaci. Ya katse waya, wadda hakan ne matuƙar ɓata wa Arif rai. A haka ya siyo magani ya koma asibiti. Amira ne a gefenta a zaune a falo. Mominta ne ta yi sallama, ta tashi ta rungume ta. "Oh Amira, dubi yadda kika yi kyau, ba a cewa komai." Momi, ni lalle kuwa, kin ji kuwa? Ke kuwa momi, banda zancen ki, auren Arif ai ba wasa ba ne, komai ya tanadar mini, banda dai wani problem. Sai kwana biyun nan ne da muka yi faɗa akan cikin da na zubar. Momi ta kalle ta tace, "Wa wuya, sai kin tara abin duniya tukunna sai ki ɗauki ciki. Kin ga Amira, ki daina barin yana yawan ma kusantar ki da yawa." Momi, kin manta ni ne, amma fa da matsala, domin kuwa kishiya zai yi. Momi ta dafe kirjinta. Me kuwa? Ai ko ba zai yiwu ba, bai isa ba. Dole mu bazama gurin bokan nan kuwa, dan dama zancensa nake so mu yi yanzu. Yaushe za mu je? Momi ta ce, "Ki shirya da safe, kin san garin nan na da nisa dai, gobe za mu tafi." To shikenan, zan shirya yanzu. 10,000, an jima zan aiko miki da nama da kuma kayan abinci. To sai an jima, ga wannan. Baba mai gadi ne yake ta cigiyar Fatima, nan ya ji mummunan labari, haka ya sa ya koma gida domin ya sanar da matansa cewa Fatima ba lafiya. Yana shiga gida ya ga ana faɗa da Libabatu uwar gidansa da Hadi ƙaninsa. Yana shiga kuwa ya san an kai Libabatu bango. Hadi ne ke ta zunduma ashar, ita kuwa Libabatu sai dai kawai ta kalle shi. Baba ya ce, "Me ya faru Libabatu kike kuka?" Malam, ban taɓa gaya maka ba ne, kullum idan ka sa kafa ka bar gidan nan cikin cin mutunci Hadi yake min ba kaɗan ba. Ranan kashi ya min a ƙasa ƙofan ɗakina, ranan kuma jifa na ya sa aka ci gaba da har ɗakina. Haka ya zauna jiya yana ta yi mini addu'o'in jafa'i da masifa. Wai ban san me na yi wa ƙanin nan naka ba, mijina bai takura min ba sai ƙanin mijina. Hadi ya ce, "Munafuka, ƙarya kike, za ki haɗa ni da ɗan uwana kenan." Baba kuwa ya ce, "Kai min shiru munafiki. To daga yau ko ƙofar gidana idan na ganka zan haɗa ka da hukuma su shiga tsakanina da kai. Ka je can, duniya ce ta ishe ka riga da wando." Lokacin da Fatima ta farka a asibiti kuwa, idanunta a hankali yake ya buɗe, ya Mudassir ta fara gani, sai wuri ya zo ce, "Sannu Fatima, komai mai wucewa ne." Murmushi kawai ta ita ce, "Babu komai, Allah ya riga ya ƙaddaro hakan ne. Waye ya kawo ni asibiti?" Arif ne. Kawai da kanta ta daidai lokacin da Arif ya shigo, washe bakin sai, "Fatima, sannu, kin ji? Ya jikin naki? Da sauƙi?" Duk ya bi ya rikice ya gigice, haka yasa ya Mudassir ya gane shi, amma dai kawai shiru yayi. Sai gurin magariba aka sallame su suka tafi gida. Ƙarfe 6 suna isa. Lokacin da suka shiga, dukkan mutanen gidan suna falo. Sallama Fatima ta yi, bayan shi kuma Shamsiyya sai ta ja wani tsawo dogon tsaki. Alhaji da ƙyar ya iya amsa sallamar ɗin. Hajiya kallon ta ta yi ta ci gaba da yi. Fatima ta ce, "Hajiya, na dawo." "Au, baki karye ba kenan?" Shamsiyya ce ta ce, "Shegiya, ba Arif ne ya wanka mata mari ba?" Wayo Allah! Tana magana kan ta ƙara wanka mata mari har sai da ta koma gefe ta zube. Wai me, wai ke mara mutunci, baki san ke ma hakan kike ba ne? Fatima kan yar uwanki ba ne? Ita ce rayuwarki. Zan ga lokacin da ina gani lokacin da kika cillo ta daga benin nan. Duk abin da kike ina ganin ki sha sha sha. Wallahi da a ce wani abu ya same ta, ba abin da zai hana ban karya ki ba. Alhaji ma da na kira shi a waya sai min ya bani da lokaci. Ina tunanin da Shamsiyya ce take asibiti, da koma menene za a yi zai bari, ko kuɗi ne za a karɓo, sai ko kuɗi zai karɓa zai bari. Wannan yarinya amana take a gurin ku, amma Allah na gani. Hajiya, kin fi kowa sanin rabonki da shara da wanke-wanke, ballantana girki. Na tabbata da abinci za a yi babu nama sai kin je kin siyo, amma Fatima raina hannun Allah, kun yi banza da ita. Duk jikinsu ya yi sanyi. Shamsiyya ta ce, "Ai gidan ubana ne." Arif ya ce, "In ji uban waye gidan ubanki? To Fatima nan gidansu ne." Fatima ne ta matso kusa da shi ta ce, "Don Allah Arif, kai shiru." Rike hannunta ya ce, "Fatima, ke ce kike so? Don Allah ki ce kina so na, don Allah don Annabi ki ce kina so na. Lokaci yayi da za su san wace ce ke." Wani irin kuka ne kawai ta fashe masa da shi, idanunsa ne suka kafe. Ta ce, "Na tsane ka, na tsane ka Arif, na tsane ka." Take ta bar ɗakin, jikinsa ya yi mugun sanyi ba kaɗan ba.
Ina son ku, ku huta lafiya.